Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan kasafin kuɗin shekarar 2022 inda ya zama doka. Kasafin wanda ya kai naira triliyan 17 da biliyan 127, an yi masa lakabi da kasafin haɓaka tattalin arziki tare da tafiyar da shi. A cikin waɗanda suka halarci sanya hannu a kasafin kuɗin har da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad. Shekarar 2021 mai karewa an yi mata kasafin naira triliyan 13 da biliyan 588, inda daga bisani aka ƙara biliyan 983 a kai. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ana bibiyar rahoton kuɗin hukumar raya yankin Niger Delta NDDC da zimmar dawo da duk wani kwabo da ya bata tare da gurfanar da duk wanda aka kama da yin sama da faɗi a kan kuɗin. Da yake magana wajen wani taro na hukumar a jami'ar Uyo da ke Akwa Ibom, shugaban ya ce abin takaici ne yadda wasu mutane tsiraru suka cinye kuɗaɗen da aka aike wa yankin cikin kusan shekaru 20 domin bunƙasar shi, suka jefa mafi yawa cikin yanayi mara daɗi. Wannan hukumar na buƙatar cimma manufofi da aka ƙirƙire ta a kai domin samar da sauyi mai inganci ga rayuwar mutanen yankin Niger Delta. Rayuwar mutanen yankin za ta iya inganta sama da yadda take a halin yanzu da a ce ana tafiyar da waɗannan kuɗaɗe da ake aikewa sama da shekaru 20. A nan kuma rundunar sojin ruwan ƙasar nan ce ta ce a shekara mai zuwa ta shekarar 2022 za ta yi matsakaimi tare da sanya idanu matuƙa a kan manyan jami'anta waɗanda ke haɗa baki da masu satar ɗanyen mai da kuma masu aikata laifuffuka a cikin teku. Jaridar Daily Trust ta ruwaito shugaban hafsan sojojin ruwan ƙasar nan Vice Admiral AZ Gambo, wanda ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka kama da laifin haɗa kai da masu aikata laifuffuka domin yin maƙarƙashiya ga tsarika da rundunar sojin ruwa ta sanya, lallai za su gamu da fushin rundunar, inda za a hukunta su daidai da yadda doka ta tanada. Gambo ya bayyana haka ne a sa'ilin da yake ƙarin girma ga wasu manyan jami'an rundunar. Ya bayyana cewa rundunar na iya bakin ƙoƙarinta wajen kare tattalin arzikin Najeriya ta hanyar yakar masu satar ɗanyen man fetur da masu aikata wasu laifuffuka. Nan kuma a ci gaba da ƙoƙarin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali, dakarun rundunar ƙawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi ta hallaka wasu mayaƙan Boko Haram sama da 20. Wata sanarwa da shalkwatar rundunar ta fitar, wacce kakakinta Kanar Muhammad Dole ya fitar, ta ce dakarun na MNJTF sun kuma ragargaza motoci biyar na 'yan ta'adda da aka girke masu manyan bindigogin harbo jiragen sama da ma sauran kayayyakin su. Shi da wannan farmaki mai taken Operation Share Fage, dakarun runduna ta uku da ke Monguno a Najeriya da runduna ta huɗu da ke Difa a ɓangaren Nijar su ne suka kaddamar da shi. Da farko dai 'yan ta'addan sun nuna turjiya, amma daga bisani yawan barin wuta ba ƙaƙƙauta ala tilas suka saduda. Dakarun rundunar ta MNJTF sun kuma cafke mayaƙan Boko Haram guda 17 a raye, ko da yake a nasu ɓangaren dakarun sun yi asarar jami'ansu guda shidda. Dakarun rundunar Operation Safe Haven sun kama mutane takwas da ake zargi da hannu a yin garkuwa da wani basaraken gargajiya a jihar Plateau mai suna Charles Mato Dakat. Jaridar Punch ta ruwaito cewa an saki basaraken a safiyar Juma'an nan, wanda wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a fadarsa da ke karamar hukumar Gindiri ta jihar Plateau a ranar Lahadi. Mai magana da yawun rundunar ya bayyana cewa sun baza jami'ansu ne inda suka samu nasarar cafke mutanen. Ana ci gaba da gudanar da binciken mutum takwas ɗin da aka kama waɗanda ake zargin su da hannu a wannan lamari. A nan kuma an kashe akalla 'yan bindiga 38 a yayin da 'yan sanda biyar suka mutu a samame daban-daban da aka kai a cikin jihar Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ce ta bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gudana ƙarƙashin wato kwamishinan 'yan sandan jihar Sanusi Buba.
Babu shakka wannan shekarar da ta ƙare an fuskanci ƙalubale mai yawa a Katsina, musamman ma na tsaro. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta samu nasarori masu ɗimbin yawa a yaƙin da take yi da 'yan bindiga da masu satar mutane da 'yan fashin daji da sauran manyan laifuffuka da ake aikatawa. Duk da haka, a shekarar 2021 cikinta an samu raguwar waɗannan laifuffuka idan aka kwatanta da 2020. A cikin rikicin an samu nasarar kashe 'yan bindiga 38, an kuma kashe mana jami'ai 5. Rundunar ta ce an kama wasu da ake zargi da muggan ayyuka su 999 da suke da alaƙa da manyan laifuffuka 608. A gefe guda kuma an kama wasu mutanen 874 na daban da aka gurfanar a gaban kuliya a jihar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna juyayi a bisa rasuwar tsohon shugaban Majalisar Koli ta harkokin shari'a a Najeriya, Dr. Ibrahim Datti Ahmad. Shugaban ƙasar a cikin ta'aziyyar ga marigayi, wanda likita ne kuma ɗan siyasa wanda ya taɓa tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan, ya bayyana tsohon shugaban Majalisar Koli ta harkokin shari'a a Najeriya a matsayin mutum mai tarin hikima. Hakan da yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin shugaba Buhari, Malam Garba Shehu, ya fitar. Marigayi Dr. Datti Ahmad ya rasu da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan a jihar Kano, yana da shekaru 83. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce ƙarin mutum 1,139 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Alhamis 30 ga watan Disambar shekarar 2021 da muke ban kwana da ita. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Rivers ta tafi yawan mutane inda take da mutum 420, sai Lagos mai mutane 324, sai Oyo inda aka samu mutum 81, sai kuma Gombe mai mutane 47, a yayin da Akwa Ibom ke da mutum 41. Sauran su ne jihar Kaduna mai mutum 36, sai jihar Niger inda aka samu mutane 36 nan ma, sai Ondo mai mutum 35, sai kuma babban birnin tarayya Abuja mai mutum 29, sai kuma jihar Delta inda aka samu mutum 18. Jihar Edo na da mutane 15, a yayin da Ogun ke bi mata da mutane 14, inda Kano ke da mutum 12, sai jihar Cross River mai mutum 9. Jihohin Ekiti da Kebbi na da mutum 8-8 kowannensu, Nasarawa kuwa na da 4, kuma jihohin Enugu da Jigawa na da mutum ɗaya-ɗaya kowanne. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 241,513, amma kuma an sallami mutum 214,000 da mutum uku daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu kuma sanadiyar wannan cuta ta corona ya kai mutum 330,000. To dangane da wannan batu, hukumar lafiya ta duniya ta bayyana cewa tana da yaƙinin cewa za a magance annobar corona a shekarar 2022 mai kamawa, matuƙar ƙasashe suka haɗa kawunansu suka yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus shine ya bayyana hakan, inda ya ce a halin yanzu akwai abubuwan da ake amfani da su wajen kare kai da kuma maganin corona, amma a cewar sa ikirarin kishin ƙasa da kuma ɓoye rigakafi da wasu ƙasashe ke yi ya haddasa ɓullar sabon nau'in Omicron na corona. Mr. Tedros ya bayyana cewa idan aka ci gaba da nuna bambanci, akwai barazanar cewa cutar za ta ci gaba da sauyawa ta hanyoyin da ba a zata ba. To yanzu muna kan batun na corona, inda aka soma gudanar da rigakafin corona zagaye na huɗu a Isra'ila da aka soma yi wa mutanen da garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi. Isra'ila ta zama ƙasa ta farko da ta soma rigakafin corona zagaye na huɗu a faɗin duniya. Marasa lafiya da aka yi wa dashen zuciya, wato wani maras lafiya da aka yi wa dashen zuciya a kusa da Tel Aviv na daga cikin na farko-farkon da aka yi wa wannan allurar rigakafin. Haka zalika, ma'aikatar lafiya ta Isra'ila ta amince da gudanar da rigakafin karo na huɗu ga waɗanda suka yi ritaya daga aiki kuma da kuma tsofaffi marasa lafiya. Isra'ila dai na daga cikin ƙasashen duniya da suka yi matsi ƙaimi wajen fitar da rigakafin koronar. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda a karan farko ministan harkokin sufuri na Najeriya Mr. Rotimi Amaechi ya kai ziyarar duba aikin shimfiɗa layin dogo na zamani daga Kano zuwa Kaduna wanda gwamnatin tarayya ta fara. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da wasu daga cikin mutanen da aikin ya shafi gonakinsu ke korafin rashin adalci wajen biyan su diyya. Kimanin watanni 7 da suka shuɗe ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin da wani kamfanin ƙasar China ke yi akan naira akan biliyoyin daloli bisa alkawarin kammalawa a shekara ta 2023. A cewar Amaechi, dalilin zuwansa Kano domin sanin mizanin aikin da maganin yadda aka fara aiwatar da shi, yana mai cewa ba za mu yi yabo ko kushe ba, an dai shimfiɗa ginshiƙin aikin kuma ko za a yaba ko a kushe sai an je gaba. Ƙaramar tashar ɗauka da sauke fasinjojin da aka tsara yi a garin yankin Madobi kafin shiga birnin Kano na daga cikin guraren da ministan ya ziyarta. A nan kuma dubban mutane ne suka yi waye gari na safiyar Kirsimeti da samun saƙon ban mamaki na bazata daga bankin Santander. Bankin ya yi kuskure ne wajen tura fam miliyan 130 zuwa asusun mutane 75,000 a ranar 25 ga watan Disamba. Yanzu haka dai ma'aikatan Santander na ƙoƙarin ganin yadda za a dawo da kuɗin a cikin gaggawa, duk da cewa aikin na tattare da ƙalubale saboda yawanci an tura kuɗin ne ga asusun mutane na wasu bankunan da ke hamayya, a cewar jaridar Times. An samu matsalar ne bayan biyan asusun abokan ciniki su 2,000 har sau biyu. A cewar sanarwar da bankin ya fitar, muna neman afuwa saboda matsalar na'ura a wurin biyan abokan cinikayyarmu, an yi kuskure an biya kuɗin sau biyu a asusunsu. Bankin ya ce yana aiki da sauran bankunan Birtaniya domin ƙoƙarin dawo da kuɗaɗen. Daga ƙetare kuma, ma'aikatan lafiya a Sudan sun ce jami'an tsaro sun kashe mutane huɗu a yayin zanga-zangar adawa da juyin mulkin da aka yi a ƙasar a cikin watan Oktoba. Rahotannin farko sun nuna cewa jami'an tsaro sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar a birane da dama, ciki kuwa har da Omdurman. Masu zanga-zangar sun bijirewa dokar kullen da aka sanya, inda suka yi tattaki zuwa fadar shugaban ƙasa domin yin kira ga sojoji su tsame hannuwansu daga siyasa. An katse layukan sadarwa a yunkurin hana mutane gudanar da gangami. An kuma dasa sabbin kyamarorin tsaro a manyan tituna. An dai gudanar da irin wannan zanga-zanga a wasu biranen Sudan guda uku. A nan kuma an kwashe dubban mutane daga gidajensu a daidai lokacin da wata mahaukaciyar gobarar daji ta ƙona ɗaruruwan gidaje, inda kuma take ci gaba da bazuwa a jihar Colorado. Wutar wacce ke ƙara bazuwa cikin sauri ta fi ci ne a yankin Boulder da ke arewacin Denver. Haka kuma jami'an sun bayyana cewa akwai yiwuwar a samu mace-mace da kuma raunuka. Kusan mutum 30,000 ne a garuruwan Louisville da kuma Superior aka buƙaci da su bar gidajensu a ranar Alhamis ɗin nan. Tuni dai gwamnan jihar ta Colorado Jared Polis ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar. Daga fagen wasanni kuma, 'yan wasan Kamaru guda huɗu da suka hada da fitaccen dan wasan tawagar ƙwallon kafar ƙasar mai jefa ƙwallo Pierre Kunde Malong sun kamu da cutar corona ƙasa da makonni 2 kafin fara gasar cin kofin nahiyar Afirka. Tuni dai aka killace 'yan wasan na Kamaru tun a ranar Laraba da ta gabata bayan da suka isa sansanin tawagar ƙwallon kafar ƙasar, inda gwaji ya nuna shu'umar cutar ta harbe su. Baya ga Malong, 'yan wasan Kamarun da suka harbu da corona sun hada da Jean Efala da Michael Ngadiu Ngajio da kuma Christian Bososogo. Kamaru da za ta karɓi bakuncin gasar ta AFCON za ta fara wasanta na farko da karawa tsakaninta da Burkina Faso a ranar 9 ga watan Janairu. Daga bisani kuma ta fafata da Habasha da Cape Verde a matakin rukuni. Sau biyu dai aka ɗage gudanar da gasar cin kofin ƙasashen Afirka a baya saboda ɓarkewar annobar corona. A nan kuma Liverpool ta bayyana sha'awarta ta ɗauko Bukayo Saka, ɗan wasan gefe mai shekaru 20 daga Arsenal Kwantiraginsa a Emirates za ta ƙare a shekarar 2024, in ji jaridar Transfer Window Podcast. Liverpool ta yi tayin ɗauko Franck Kessie, ɗan wasan tsakiya na AC Milan mai shekaru 25, wanda ta sa kwantiraginsa za ta ƙare a San Siro a ƙarshen wannan kakar wasanni ta bana, in ji jaridar ANSA ta ƙasar Italiya. Barcelona na son ɗauko Aymeric Laporte, ɗan wasan baya mai shekaru 27 daga Manchester City a kakar wasanni mai zuwa, in ji jaridar The Sun. Newcastle na buƙatar Sven Botman, ɗan wasan baya mai shekaru 21 na ƙungiyar Lille a kan fam miliyan 30 a watan Janairu mai shigowa, in ji jaridar Mail. Ousmane Dembele na iya komawa Newcastle bayan da ƙungiyar ta shirya tsab domin raba ɗan wasan gefen mai shekaru 24 da Barcelona, in ji jaridar Rudy Galetti. Arsenal na son raba Real Sociedad da ɗan wasanta Alexander Isak mai shekaru 22, baya ga ɗan wasan Lille Jonathan David mai shekaru 21, in ji jaridar Athletic, wacce da ita muka kammala shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.